Allah ya shirye ki daga ki har mahaifin naki. Wai ka ji yarinya ji inda so ta tsaya kusa da ni ina matan baban nata, ko ma irin ma alamar kunya ma babu. Allah dai ya shirye ki. Allah ya kyauta. Ina ma ruwa nake nema in ɗan yi.
Ba haka muka da ke ba. Shi ya hayaki ya fita, kuɗi ya fita. Nan daki za ki sha tabanki ba waje ba. In ki buɗe hayaki zai bata mun tantin gidana wa. Za ki kara kuɗi ba o. Za ki kara kuɗi ba o. Ta karu kuɗi.
Amma kai baka da mutunci wallahi.
Ba da mutunci.
Wallahi baka da mutunci. Duk abin da nake ma baka gani ko?
Wancan daban, wannan daban.
Zo ina shan sigari.
Ni ma kuɗi ya kawo mu.
Ba biyan kuɗi nake ba, kyauta kake bani.
Yanzu kuma
Bayan abin da nake baka sai na ƙara ma.
Wancan daban.
Saboda baka da mutunci.
Ta karu kin sha wace ki sha taba gidana.
Ka fi ka iskanci ba.
Ta iskanci.
Kai.
Ke kake ga mugunan banza fa, kake ganin soho.
An gaya ma maganar banza.
Uku sau uku shida. Kai, ki ba hankali ba. Da kuɗi na karuwa. Ba Suna yi gaba.
Kai.
Daya. Hayaki biyu kenan.
Kai dan iska ne ni fa.
Kai dan iska.
Dan iska.
Kin ci baya nawa? Kin ci baya nawa?
Kashe ka anan kawai kai. Kai ka san ni kuwa?
Ki kashe ni?
Kai.
Wannan kai ya sa in ta bala'i da kai shi yanzu. Kara kuɗi. Kara kuɗi. Kake kashe ni tsakani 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 ta iska. Ta iska ne Allah cinye mana. Eh. Ta iska.
Haka.
Ba fa tsoron kina ji ba ba o. Kaki kani so wani abu da kwafi da kafi na ba o. Da kafi na ba o. Da kinki ni. Ye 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 ye. Ye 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 ye.
Hajiya, bai kamata a ce wannan hujjar ta sa Amira ta zuwa makaranta ba. Duba da irin darajar da Alhaji ke da ita, kuma hakan ma ai zai zama kamar abin kunya a wajensa.
Haka ne Salman, na san kana tausayin mahaifinku. Amma kuma bai kamata mu fifita bukatunmu da na 'ya'yanmu a kan mijinmu ba. Kawai yadda abin da za a yi, ni yanzu gani nake mu haƙura da karatun 'ya'yan nan, tunda dai karatun 'ya mace bai wajabta sosai fiye da ɗa namiji ba.
Wato Hajiya, duk wani karatu yana da mahimmanci a rayuwarmu ta 'yan adam, walau na ɗa namiji ko na 'ya mace. Kuma yanzu idan kin kula da abubuwan da suke faruwa, yawancin fa maza fa sun fi son macen da za ta iya kula musu da 'ya'yansu bayan sun dawo daga makaranta, ma'ana wadda za ta dinga musu lesson. Saboda haka ina tunanin hakan shi ya fi dacewa.
Haka ne, amma ina gani kamar mutanen gari za su sa mana ido su riƙa ganin mun fifita bukatun 'ya'yanmu fiye da namijinmu, duba da irin halin da yake ciki.
Wannan Hajiya, kina magana akan mutanen gari ne, wannan abubuwan ba waɗansu abu ba ne da ya kamata mu kai hankalinmu. Abin da ya kamata mu kula guda ɗaya ne, maganar karatunsu. Kuma insha Allahu na miki alƙawari zan je in sami principal ɗinsu, ni na alƙawari zan ɗauki nauyin karatunsu insha Allah.
To shikenan, amma dai duk da haka Salman, ka je ka yi shawara da mahaifiyarka, saboda ka san halin da ake ciki, ba na son abin da zai je ya zo.
Insha Allah za ta amince, kin ga Amira ƙanwata ce kamar yadda Salim shi ma ƙanina ne.
To shikenan, Allah ya bar zumunci, na gode.
Mara mutunci, ni za ki raina hankali, ni za ki ci amana ta, amana ta za ki ci. Kai ni za ki ci amana, in zo in biya mana kuɗin ɗaki saboda rashin mutunci, in biya miki kuɗin gida, in biya miki kuɗin ɗaki, komai ina miki, sutura, ci da sha da komai, amma ki kawo min ƙato cikin ɗaki na saboda rashin mutunci. Kina a gaban ki wannan ɗan nyamara ɗan yarba wannan yake gaya mana magana akan kuɗi. Amma haka nake komai nake miki saboda rayin mutunci, saboda ni baki ɗauke ni komai ba, saboda cin amana. To wallahi yau sai kin bar gidan nan. Wallahi yau sai.
Baban nan Kuros ta ba da kudunta. Haka ne fa o, baban nan cakulele. Da uban nan Dino ta biya, Amadudu ta biya. Mamuda Mishayi an bi ta bashi.
Da Allah kin ji ambato, ashe kin ji magana na cikin gida.
Ina ciki ne, ina jin ka.
Baba so wani a.
Ɗan Yarbawa.
Da kala sai kakanki.
Daga Allah suka kana.
Malam mai ta annabi, ustaz mai ta annabi, ba ni kuɗin ki o. Masha Allah.
Ina ta maka addu'a. Eh, ina ta maka addu'a. Allah ya karo.
Amin da Eh.
Allah ya karo. Masha Allah.
Fito.
Eh. Ustaz Ila zaka saka.
Ustaz Ila.
Ila, Ustaz Ila mai gida.
Na gane ba haka ne
Ustaz Ila mai gida.
Esan.
Masha Allah. Tafi abun ki o. Tafi ɗaki shafa shi. Eh.
Dama ba abi na.
Eh, dama na san wancan duka.
Yawwa.
Na turo an karɓa.
Yawwa.
Haka ne o. A ji a shabati, a ji a shabati.
Masha Allah.
Gayuwanku banku. Ku kici ku kisha, kuɗin ku ku narke shi a kanku. Gayu waki baki, gayu salamu alaikum. Ku kici ku kisha, kanku ya koma baki. Kaga na J Brown, kaga na Bobby Brown.
Matsala ta da kai, kirarin da kake mun ne dole sai na baka na kwana.
Haka. Ah.
Wannan.
Mun gode sai o, Allah ji wanki da banki o.
Ka co min da kwalin sigari guda ɗaya yau, saboda yau ba zan fita ba.
Akwai uban uban siyan kawo dan waje zan ka miki o. Kuka cinikin nazo ne, kuka cinikin jariri o. Fitina waki baki o. Rigima salamu alaikum o. Ba mu kuɗin ki o. Yaro bisan da sai ta taka. Ta shaka ninki da mata. Wannan da ma na da damo da na dalle ga kiya duruwa.
Na, ai wallahi baka isa ba. Na ce baka isa ka riƙe gida ba. Baka isa ba ko da wasa a cikin gidan nan. Baka isa ka riƙe gida ba. Wato farin haƙorin zaki ne yake burge ka. Saboda daga ka kai hannunka kan dadashinsa, wallahi sai ka gane kuranka.
Amma mama, menene aibin da na ɗauki nauyin karatun Amira? Ai gan nake da Amira da Salim duk ƙannena ne. Kuma idan na ɗauki nauyin sa, mama ki duba ma kuɗin nawa ne da ba zan iya biya ba.
To ba zai yiwu ba. Kuma mun riga mun yi magana da Yarima Adam. Biza ku ta riga ta fito. Tuni za ku tsallake, za ku bar ƙasar nan, za ku fita waje can karatu. Jibi jibin nan. In Allah ya yarda. Eh, shashashan banza, shashashan wofi. Wanda kake wani abin nan sai ka ce an gaya maka kishiya wata abar amana ce? Har da kake ga ce aka gaya maka cewa kishiya za ka har za ka yarda da lamarinta har ta baka amana? Har da wani za ka ɗauki yarta ka saka ta a makaranta? To ka kiyaye ni, ba zai yiwu ba. Tafiya kuma za ku yi. Kalle ni da kyau, baka isa ba. Ko da wasa. Ka kan da ka so ka ƙara wannan zancen.
Abin da yasa na kirawo ki, nasiha zan miki, ki kaɗa kunnen ki ji abin da zan gaya miki. Kin san irin halin da muke zaune a cikin gidan nan. To kada ki dakata wani ko ki kalli wani. Ki kare mutunci ki. Ki kare mana mutuncin mu. Duk wani shirme da za su yi, babu ruwanki da su. Zaman ki lafiya shine kwanciyar hankalin mu. Amma fa ki sani, mutukar kin jawo magana, kin jawo abin faɗa, ba fa kanki kika jawo ba, mu kika jawo, tunda mu ne iyayenki. Ki wa Allah, ki wa Annabi, ki hattara, ki kula da wannan rayuwar da muke ciki. Kuma kullum ki ci gaba da yin addu'a, Allah ya kawo mana canji, domin zaman da muke ciki zama ne na takura. In Allah yarda, sannan a hankali Allah zai hore mana yadda zan bar gidan nan, ko mu samu na kanmu, ko mu canja wani gida. Kin gane Zainab? Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Na gode miki Zainab.
Na gode, insha Allah kuma zan kare mutunci na kamar yadda ka min nasiha. Kuma ku taya ni da addu'a. Insha Allah zan kiyaye duk abin da ba kwa so game da kaina.
Shikenan. Na gode. Sai ki koma ciki.
Yawwa, shi kowa da kowa da yake a gidan.
Duk yawa da
Oga, har masu auren?
A'a, banda masu aure, duk wani ɗan iska na gidan.
Wannan abu ta ban mamaki ba.
Subhanallah.